أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا أبو القاسم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقلوبنا ومولانا صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هدية مني إليك يا رسول الله. Wannan gida na masu Ahlul Baiti, wato tasrifin jar zaiba. To sakamakon Allah ya sani ni ban wani sani sosai akan jar zaiba ba, amma dai mun sani daidai misali ɓangaren turaruka ƙwarai da gaske. Kuma in dai ɓangaren turaruka ne, ba za mu ce an fi, ba za mu ce ba a fi mu ba, amma kuma dai mu ma za a sako mu a gaba gaba. Domin duk abin da Allah ya lamunce maka ka faɗa, ba wai ka nuna iyawa ko isa ba ne, a'a, kawai dai ka nuna abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka ne a matsayi na wanda ya isa ya ba kowa. A gurguje, sakamakon uzuri an daɗe ba a ji ni ba, don Allah a gafarce ni. Ga wanda su kira ban ɗauka ba ko kuma dai to ya danganta, ba ɗabi'ar mu bace wulaƙanta ɗan adam. Ga wanda ya kira ba mu ɗaga ba, to sai dai yanayi na uzuri. Kuma in mutum ya kira, da Allah ya tabbatar magana ce mai muhimmanci, tambaya kuma kar ta wuce ɗaya biyu, saboda ya kamata in mu ba da abu mutum ya tsaya ya lura da idon basira ya ji da kyau. Allah ya kawo mu zamani, in kai baka yi ba wasu za su yi. To saboda haka in Allah ya baka iko ka yi, kar ka tsaya ganin gani. Mutane da yawa suna samun matsala in a ce a siya abu a yanka, sai ka ga ko ina sun ɗauki dabba sun je sun yanka. In dai dabba ce ta hadaya, kaman ga aiki, to ba haka ake ba. Ya kamata mutum ya tsaya ya natsu da kyau ya ji yadda tsarin aikin yake. A yadda tsarin wannan aiki yake na tasrifi, yadda tsarin wannan aiki yake, wato na baƙin hadimi ne. Kuma shi wannan hadimi ba wai zama tare da kai zai ba, kuɗi zai kawo maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah babu wani. Duk wanda ya wannan aikin daidai, to zai samu kuɗi a cikin wannan jaka cikin ta fal. Ya danganta kuma kowane kalar kuɗi ka sa samfur, to kalarsa zai zo ya aje maka. Amma in ka sa samfur ɗin zai zo ya ɗauke. Saboda haka a saurare ni da kyau, ana samun baƙin bunsuru. Idan ba a samu baƙi ba, a samu fari. Bunsuru dai haka babba. In ba a samu ba, a samu rago. Ragon ma ya fi. In an sai rago, to yanda aikin ake yin sa shine, na inna ma amruhu ne, wato aiki ne daga kun fayakun da izinin Allah. Ana rubuta inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun a jikin allo, sai a buɗe wannan mimun ɗin ta farko, sai a sa ya jaljaba dishil jinni, ya jaljaba dishil jinni. Idan an rubuta wannan ƙafa ɗaya, kun fayakunu ƙafa ɗaya, sai a rubuta wannan sunan aljinin a cikin wannan mimun ɗin guda ɗaya tak. To idan kai haka, sai ka taka sawunka na hagu, ka cire takalmi, ka samu ƙasa ka taka. In sawun ya fito, sai ka ɗiba, sai ka zuba ƙasa a kan wannan sunan aljani, sai a wanke rubutun, sai a ɗura wa na rago ya shanye. In a ɗura wa na rago ya shanye, matakin aiki na farko kenan. Sai ka samu gana mazgo babba irin wannan, wato wannan jaka. In ka same shi, yadda tsarin aikin yake shine sai ka samu ɗaki ka ara ko ka karɓi haya. Duk wanda ya jarraba aikin nan, wallahi ba za a ji kunya ba, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Turaruka ne guda biyu. Ana samun turaren moni da kuma turaren jinni. Turaren jinni ƙaramin wanda bai wuce 75,000 ba. Shi kuma turaren moni kowa ya san kuɗin shi. To in an samu wa'innan guda biyun, su ne za a yayyafa a cikin wannan jaka. Ka sa samfurin kuɗin a cikin jakar, sai ka samu ƙwai, ƙwai na zabo, ƙwan zabo ko shekara nawa yayi, ko matacce ko mai kyau, in dai ƙwan bai fashe ba, to sai ka sa da samfurin kuɗin, sai ka yayyafa musu wannan turare. Sai ka ainihin wato bar jakar a buɗe.
Ka samu ɗaki ka saka, sai ka kulle ɗakin da kwaɗo. In ka kulle ɗakin, sai ka dawo wajen wannan rago da ka mai wannan aiki, ka zuba mai rubutu. Ragon in dai kai mai haka ba zai sake kuka ba. To da ka yi haka bayan awa ɗaya biyu, in kuma kai haka ne da rana, to sai ka bar shi kar ka yanka sai magariba ta yi. Yawwa, idan an yi sallar magariba za ka yanka. Da ka ba shi wannan, to wannan aljani ya san wannan rago nashi ne kenan. To kuma ya san me yake buƙata. To sai ka samu waje mai tsafta kamar yadda kuka ga nan na yi yadda za a yi, sai a samu tasa. Idan a samu tasa, sai a zo da ragon sai a yanka, a samu waje mai kyau in a yanka, sai a samu silba ɗin nan a tare jinin, sai a sa kan a ciki, a cire kan sai a sa a cikin tasa. Yawwa, aiki ya kammalu. Idan ka ɗauka wannan kamar tasa da kuke gani an ɗaura kan da igiya, to sai a kwance igiyar da kan da jinin da yake ciki, sai a shiga wannan ɗaki da a ainihin wato sa wannan jaka kenan. To sai a ajiye wannan ainihin wato kwanon da jinin da kan yake ciki, uwar jikin kuma a yi sadaka wa almajirai. Idan ai haka to an gamu. Za ka ajiye abin kusa da jakar, sai ka samu wani samfurin kuɗin ka ɗiga mai turaren, sai ka sa a cikin wannan kwanon silba da kan da ke ciki da jinin. Idan ka saka shikenan, sai ka samu dadduma ka zauna, sai ka fara bismillah 111, ya Allahu 111, ƙul huwallahu 111. Idan ka kammala sai ka kama karanta wannan sirri: Bismillahir rahmanir rahim, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya jaljaba dishil jinni. Ana wuridin 1081, 1081. To ƴan uwa, in taƙaice zance, duk mutumin da ya yi wannan wallahi zai ga babul ijaba, zai ga ijaba. Albarkacin Imamu Husaini, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan la shakka fi wa huwa kafir. Wannan duk wanda ya shakka akai to ya kafirta, saboda Allah ne ke yi dama ba mu ba. To dan Allah a jaraba a ga mu'ujiza. Da ka gama wajen shikenan sai ka tashi ka fita ka kulle ɗakin. Idan misali ka kulle ɗakin, ana yin aikin ne ranar Lahadi ko Litinin ko Juma'a cikin kwanaki ukun nan. Kuma da Allah a saurara da kyau saboda yawan tambaya. In dai kai wannan, to da izinin Allah za ka samu nasara. Za ka ga jakan nan cike da kuɗi, ko dala ka sa to dalar ce. Amma ƙarancin abin da suke sauwa kuɗin Najeriya miliyan 3 ne a cikin wannan jaka. Ba kamar na wancan na miliyan 50 da na bayar ba. To Allah Ubangiji ya bamu nasara, ya bamu sa'a dukkanin lamuran mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa, saboda haka afuwa na manta. Wannan sirri yana fitar da abin da yake ɗaiɗaiɗaiɗai, wato naira miliyan 10. Amma baya fitar da tun daga kan miliyan 3 ne, baya fitar da ƙasa da miliyan 3, da kuma baya fitar da sama da miliyan 10. To Ubangiji Allah ya bamu sa'a, ya bamu nasara. Ɗan ƙaramin almajirin ku da Aliyu Zare daga nan Kusfa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.